Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Barka mu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma da fadar shugaban kasa, inda ranar yau ɗin nan shugaban kasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da tawagar ministocin sadarwa na ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS waɗanda suka je domin kai ma shugaban ƙasar ziyarar ban girma. Su dai waɗannan ministoci sun zo nan birnin Yamai ne domin halartar makon da hukumomin ƙasar nan suka ware domin bunƙasa magana hikimomin sadarwa irin na zamani, Semaine du Numérique a taƙaice. Saboda haka sun yi amfani da wannan dama domin tattaunawa da shugaban ƙasan akan irin yadda yake kallon gudunmuwar da hikimomin sadarwa irin na zamani ke iya badawa wajen ci gaban ƙasashen mu, musamman ƙasashen yankin Sahel. Wannan dai ta kasance wata dama ga waɗannan ministocin su saurari jawabai ko kuma shawarwari daga shugaban ƙasan, ya aza su akan kyakkyawar alƙiblar da ka iya taimakawa wajen gudanar da ayyukan nasu. A wani ɓangare kuma, duk da a fadar shugaban kasan, shugaban kasan ya gana da wata tawaga ta ƙasar Shin da ita ma ta zo nan birnin Yamai domin halartar makon da aka ware domin bunƙasa maganar hikimomin sadarwa irin na zamani. Tawagar ta ƙasar Shin ita ma ta je tattauna da shugaban ƙasar ne akan irin yadda su suke kallon ire-iren abubuwan da ya kamata a ce an ba ƙarfi ta yadda magana hikimomin sadarwa irin na zamani za su kama hanya yadda ya kamata a cikin ƙasar nan da ma sauran ƙasashen yankin Sahel da na Afirka baki ɗaya. Daga nasu ɓangare, Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan Ali Muhammad Lamine Zeine na ci gaba da ziyarar aikin da ya kai a birnin Washington na ƙasar Amurka. A baya-bayan nan ya gana da jami'an Bankin Duniya waɗanda ya tattauna da su akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Bankin Duniya. Musamman sun tattauna ne akan ire-iren manufofi ko kuma gundarin ayyukan da ƙasar ta Nijar ke buƙatar Bankin Duniya ta yi mata. Saboda haka jami'in Bankin Duniya ya bayyana cewa ya saurari Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine game da shawarwarinsa akan yadda Nijar ɗin ke son hulɗarta ta kasance nan gaba da ita Bankin Duniya. Haka zalika ya bayyana cewa shugaban gwamnatin ƙasar nan ya tattaura da sauran wakilan abokan arziki masu hannu da shuni, musamman hukumomin kuɗi na duniya da ke da cibiyarsu a birnin Washington. A taƙaice dai, wannan tattaunawa da Prime Minister ya yi da su, ya yi ta ne domin su san irin maye-mayen manufofin da gwamnatin Nijar ke da su, sannan kuma da irin yadda suke son waɗannan manufofin su kasance, kana da irin tallafin da ake buƙata su waɗannan hukumomin kuɗin su taimaka ma ƙasar Nijar da shi, musamman a wannan lokaci da muke fuskantar ƙalubalai iri-iri ta fuska ci gaba mai mai so manufofin ne. A ranar yau ne aka kaddamar da makon gwamnati san da suke yawan waɗannan hikimomin ka irin zamani fin da suke buƙata sa waɗanda ke kula da harkokin tsaron ƙasa da ke riƙe da mukamin prime minister a halin yanzu, Salifou Mody, shine ya jagoranci waɗannan bukukuwa. Ya yi amfani da wannan dama domin yin bayani dangane da ire-iren manufofin da gwamnatin Nijar ke da su game da wannan aiki na inganta ko kuma bunƙasa hikimomin sadarwa irin na zamani. To ko menene dalili ko makasudin ware wannan mako? Abokan aikinmu sun tattauna da sakatare janar na hukumar kula da inganta watsa shirye-shiryen rediyo da talabijin ta ƙasa TDN, Muhammad Mansur Lawali, domin jin ƙarin bayani.
Wannan rana, ko in ce wagga semaine da ake yi, sati ne na husa'an na'ura ta zamani, ci gaba na zamani. Makasudin wannan sati shine a ga yaya ne za a yi na'ura wadda ta ainihi da ake yi, yaya ne ci gabanta yake faruwa. Kamar yanzu ka ɗauka munan ɓangaren mu na TDN, ana ba da signal ne na tele wanda ainihi da daga analogy ne aka fara, aka zo numeric. Kenan yanayin image ya sake, yanayin da ake kallon tele yana hita da kyau da kyau, su son magana tana hita da kyau da kyau, kuma da hoto yana hita da kyau da kyau. Kenan tana yi wa nan gaba kuma a samu wani ci gaba wanda ya haka.
Da haka kuke ganin kowa ya zo nan yana baje kolin husa'a shi, ana ganin daga wani mataki zuwa wani mataki. Kenan insha Allahu muna tunanin Allah yarda husa'a kullum tana ƙara ci gaba. Kenan ingancin hoto, ingancin da ake samu na abin da ya shahi sinyal ko ina yana ƙara faɗaɗuwa. Muna ganin Allah da abin da ya shahi watsar da labarai, ba da labarai, lalle abin za a samu ci gaba sosai in Allah yarda. Mutane insha Allah suna samun wannan unhwani saboda kamar kuka ɗauka rezon mu yana ƙara faɗaɗuwa. Kenan gwamnati tana ƙara sa kuɗi, tana ƙara tallafa bisa wannan, dan saboda menene? Wanda yake ƙauye, wanda yake nesa ya samu labarin da na birni yake samu. Kenan shi za ya sa duka bayanan da gwamnati take badawa na ci gaba, na faɗakarwa da ake yi, ya zama to ɗan ƙasa ya same shi a lokaci. Yanda na birni ke da labari, haka shi ma na daji yake da labari.